Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan littafi na Abla Adnan wanda Amina Jamil Adam ta wallafa. A yanzu za mu tashi ne a kashi na 8. Daga fatan za ku kasance da ni, sannan za ku yi sauraro cikin ƙoshin lafiya. Hajiya Maimuna ta daɗe kan Abla tana kallon ta, kana ta ɗauki plate ɗin ta fita don ta san taurin kanta tabbas ba za ta ci ɗin ba. Washe gari Saturday da safe Abla ta miƙe don fita jogging ɗin da ta saba 'yan kwanakin nan. Earpiece ta saka a kunnenta, ta kunna Suratul Yusuf tana mai bi a hankali yayin da take gyara igiyar sneakers ɗinta. Dafa ta ji an yi. Dagowa ta yi don ganin wace ce, ‘yar gwal ce tsaye tana mai washe mata haƙoran da suka ji braces. Ɗauke kai ta yi ta saka hulan sweater ɗin da ke jikinta. Gyaran murya ‘yar gwal ta yi ta ce, "O ni Salma, kin ga kuwa da kike ‘yar cas cas da ke ɗin nan, dole na fara bin ki gudun nan." Kallon ta Abla ta yi a karo na farko da ta san sunan ‘yar gwal na gaskiya, ta ce, "Dama Salma kike?" Dan zaro ido ‘yar gwal ta yi ta ce, "Kar ki ce min duk shekarun da muka ɗebe tare baki san sunana na gaskiya ba. Dole ne na sani? Ko akwai wata aya da aka ce sai na san sunanki dole? Bana tunanin akwai, saboda ko da kika zuwa ‘yar gwal ɗinki kike, ni kuma baki da amfanin zai sa dole sai na san sunanki." Abla ta faɗa tana mai wucewa don ta san in ta tsaya biye ta za su kwashe ta ne. Hular da ta ji an jawo ta baya har sai da ta kusa faɗuwa. Nuna ta ‘yar gwal ta yi da hannu ta ce, "Kar ki bani attitudes mana. Ko kin yi tunanin ban san ina kika je da mai mashin ɗina ba? Ai ya sanar da ni ke ma 'yar harka ce. Kin dai faɗa tsundum, kar ki nemi ki raina min wayo, sunan mu ɗaya karuwai." Hankaɗe ta da ƙarfi Abla ta yi har sai da ta faɗa a ƙasa kafin ta ce, "Ni ba karuwar masu shago ba ce ko 'yan acaɓa ko kuma ƙananan 'yan gidan karta ba. Sunan mu ɗaya amma na fi ki muƙami, dan ni mai standard nake yi. Sannan har yanzu ban samu wanda ya saka min STD nake fama da shi ba. Ko kin zata ban san kina shan maganin STD ba? At least use a decent rubber, condom is just 50 naira. 'Cause ina miki tsoron nan gaba HIV ne zaki ɗauko. Sannan this should be the last time da zaki nemi ki haye min, dan gobe ba za mu sha da kyau ba. Kina fama da fuskar ki kamar titin Badiko da yayi kace-kace ɗin nan, ga wasu banzan braces da kika saka wanda na san wani saurayin ya gaji da kallon wargatsatsen haƙoranki masu wari. Stupid girl kawai." Juyawa ta yi ta fice ta bar 'yar gwal wadda ke ta faman auno mata zagi kala-kala. Bayan ta sha jogging ɗinta mai ɗan tsayi ne ta nufi gym ɗin da ta yi rijista, wanda yake kullum da jogging take kaiwa gurin. Jakanta ta ajiye ta hau kan keken motsa jiki, kunnenta still ɗauke da earpiece. Sai da ta gama daily routine ɗinta domin ta wuce stage ɗin koyawa, kana ta koma ta zauna tana mai goge zufan da ke bin goshinta. Ruwa ta ga an miƙo mata, ba tare da ta kalli mai batan ba ta karɓa ta ce, "Thank you," 'cause ta yi tunanin ma'aikatan gurin ne. Zama ta ji an yi a gefenta, sai da ta sha ruwan mai isarta kafin ta juyo don kallon na kusa da ita ɗin. Ta yi mamakin ganin Yusuf, amma sai ta danna mamakinta ta ce, "Are you stalking me?" Murmushi ya ce, "Ai ba laifi ba ne idan na yi stalking mace mai kyau irin ki." Miƙa masa goran ta yi ta ce, "Don't fill it with me. Mene ke tafe da kai? Ba dai na ce zan dawo aiki ba? Besides, yau ɗin nan I will be there by 12." Wani murmushin ya kuma wanda ta hango yana da ma'ana, kana ya ce, "I will be happy and glad idan kika dawo akan aikinki." Murmushi ita ma ta yi mishi tana mai miƙewa, kana ta ce, "I just hope farin cikin ka bashi da ma'ana, dan na san a halayenka akwai ta leƙe-leƙe, so don't take me as a catch." Dan buɗe baki yayi yana son magana amma bai samu dama ba. Ɗaga mata hannu yayi kamar tana kallon sa kafin ya ce, "Leƙe-leƙe na ai ya ƙare kuma tunda Wasim ya shiga gaba." Kamar yadda ta faɗa, it wasn't a coincidence, deliberately ya zo gurin wanda Wasim shi ya sa shi bincike a kanta da duk wani guri da take zuwa, wace ce ita da duk wani abu da ya shafe ta. Bayan wasu awanni, zaune Yusuf yake a ofis ɗin Wasim yana mai miƙa masa file ɗin da private investigator ɗin da suka aika tare ya bashi. Buɗewa Wasim yake yana mai kallon details ɗinta a hankali. Knocking aka yi a ƙofan. Babu wanda ya kawo ita ce a cikin su. Yusuf ne ya ce, "Come inside." Shigowa ta yi kafar ta sanye da red heels mai tsini sosai wanda ƙararsa ke jan hankalin mai saurare. Bakinta ɗauke da red lipstick mai taken "Kiss the hell out of me." Bakinta kuma ɗauke da lollipop wanda take licking in a round.
Sanye da take cikin crazy jeans blue da riga fara mai ratsin ja wadda ta sako mata cinya, yayin da kanta ke yana da V-veil black mai dogon mai digon jaja-jaja wanda ta ɗaure sa ta wuyanta. Takowa ta yi tana mai juya sweet ɗin a hankali. Idanunsa na kanta ƙyam, ya ƙi ɗauke su. Yayin da Yusuf tun da ya kalle ta ya kuma lura da Wasim ɗin, sai tausayinsa ya kama sa, saboda shi kansa ya san he's too innocent to handle Abla. Ƙafarta ta saka ta jawo kujerar da ke fuskantar ta Yusuf kafin ta ce, "Oops, assalamu alaikum ‘yan uwana musulmai, na shagala ban muku sallama ba, barkan ku dai. Ina kwana, dear Mr. CEO?" Ta mai da tambayar ta kan Wasim wanda har a lokacin ita yake kallo. Idanunta ne suka sauka kan fayil ɗin da ke gabansa wanda ke ɗauke da passport ɗinta. Hannunta ta saka ta jawo tana mai cewa, "Me kuma nake a nan?" Da zafin nama Wasim ya sa hannu ya ƙwace fayil ɗin wanda ta riga da ta ga kaɗan daga ciki. Licking gefen kumatunta ta yi ta ciki ta ce, "So I was right da na ce Yusuf na stalking ɗina, but why?" Ɗan buɗe baki ta yi ta ce, "A," alamun ta gane, kafin ta ce, "So kuna son sanin wace ce ni to handle me ba? Ok, ba sai kun bi ta satar hanya ba, da kun tambaye ni, I'm sure babu wani mai binciken da zai sanar da ku wace ce ni da ya wuce ni." Gyara crossing kafar ta yi ta ce, "Well, bari na faɗa muku, sunana Abla Adnan kamar yadda kuka sani. I'm in my early 20s, ni 'yar asalin garin Jos ce. Zaman kai ya kawo mamana nan. Ni ce kaɗai ɗiyarta, and mind you, bata taɓa aure ba, ma'ana ba da aure ta same ni ba. Kar ku ce kuskure ne fa, da saninta. I'm rebellious, a mutane na cewa ni prostitute ce tunda sana'ar mamana kenan. Baya damuna fa, 'cause ba mai bi na bayani. Sannan ni ina rayuwata ne yadda nake tunanin zan gamsu da ita. Final year student at Adeola University. Ina karanta business admin. For now I'm working as a waitress, but I have a side business wanda yake duping maza masu kuɗi da suke neman lalata da ni. Ina duping ɗinsu kuɗi da ya fi abin da suka yi niyya. Ina blackmailing ɗinsu, musamman idan na ji nawa za ka bani, sai na ninka sau biyu na yi blackmailing ɗinka. I fired my boss kwanaki, yanzu kuma due to his nagging na dawo na yi hiring ɗinsa back." Kallon Wasim ta yi wanda har yanzu bata karanci abin da ke zuciyarsa ba, ta ce, "A ba sai ka nemi yafiya na ba, ai it's pointless, saboda na san abu ɗaya muke ji akan juna, wato tsana. It's mutual. A na san ka kira ni na dawo ne da wani motive, wato view ɗin mutane. Kaga idan suka san na bar aiki za su ce an min injustice. Dan ni kuma zan fito ina kuka na ce ai I was traumatized saboda abin da ya faru." Dariya ta sa tana mai sake licking sweet ɗin da ke hannunta ta ce, "It's okay, hakan ba zai faru ba saboda ni ma da wani motive na zo. I told you, idan za mu sake haɗuwa za ka same ni da abu mafi muni. Yanzu muka fara." Kallon Yusuf wanda yake kallonta da mamaki ta yi ta ce, Na tura maka account number ɗina. Ka sa min 500K dan bana wasa da kuɗi. I love money." Sweet ɗin ta sake licking ta ce, "Dan lollipop cherry flavor." Miƙewa ta yi ta ce, "It will be nice working with the restaurant." Har ta kai ƙofar fita ta ce, "Remember, I have nothing to lose." Shiru Wasim ya yi na tsawon mintuna masu dama yayin da idanunsa ke kallon ƙofar da ta fita. Jifa ya da files ɗin ya kifa kansa kan tebul ya ce, "Yusuf, how do I take my head out of her? I madly wanna take her out." Da ƙarfi ya daki tebul ɗin yayin da sautin muryarsa ma ya fito da ƙarfi ya ce, "How on earth, man? Zuciyata is beating very fast kamar za ta fashe, and soyayyar ta ce kawai ke min reto. Yusuf, you've listened to dukkan abin da ta ce a kanta ko? Ƙazamiya ce da za ta yi komai saboda kuɗi. How on earth will a sane person wanna have her around him? Kaga sai dai in mahaukaci irina. I need to see a doctor. Ina son na ga Dr. Saima, 'cause duk wani method da ta bani kamar yana ƙara min hauka ne." Key ɗinsa ya shiga laluba yana mai ƙananan surutai ya fice a ofis ɗin. ‘Yar ƙwallar tausayi Yusuf ya share daga idanunsa yana mai son gano inda za su kamo bakin zaren. Tunda ta dawo restaurant ɗin hankalinsa ya ƙi kwanciya, musamman idan ya tuna yadda take faɗan masa ba alheri ne da ita ba. Ile kuwa kamar yadda a satin da ta ɗauke yake bibiyar ta, haka ma yau ta kasance. So yake a dole ya kama ta da fault, yayin da wata zuciyar ke ƙaryata shi da kalmar yana kishin ta ne. Duk wani taimako da Dr. Saima take bashi a banza yake tashi, don a ƙarshe ma sai ce masa ta yi kawai ya miƙa wuya ya tunkari Abla, ƙila soyayyarsa ya zamo silar shiryuwarta daga duk wani abu da take, tunda soyayyarsa pure ce.
Watsar zancen ta yayi dan gani yake kawai ta kasa bashi taimako ne, shi yasa ta biyo masa ta wannan hanyar mara bullewa. Kallonta yake ta can nesa irin take serving mutane abinci cikin ƙwarewa. A haka she looks perfect, sai ka latsa ta ne zaka gane ashe gaibu ce. Da a ce wani zai zauna ya sanar da kai halayyar Abla ta banza kamar yadda yake faɗi, sai ka rantse da Allah ana mata sharri ne, saboda a fuska ɗaya she looks innocent, a ɗaya fuskar kuma she looks raw. Pepper ya ga wani customer na zuro mata ta cikin tire ɗin da ta kawo musu drink. Murmushi ya ga ta yi wanda ya tabbatar masa da something is fishy. Sai da ya bari ta bar harabar gurin da ake cin abinci ya bi ta da zafin namansa. Tana ƙoƙarin shiga kicin ɗin ta ji an finciko ta. Za ta saka ihu idanun da suka yi tozali da shi. "Lafiya?" ta faɗa tana mai ƙwace hannunta tare da tura masa mummunar harara. Tire ɗin ya ƙwace yana mai cire paper ɗin, kana ya ce, "Nan fa ba wurin wani gurin gidan daduro bane ko wani club da zaki iya shigin ki babu wanda ya damu da kina yi. Nan gurin cin abinci ne da mutane na alfarma masu mutunci suke zuwa. Don haka ba zan bari ke ɗaya ki ɓata mana suna ba." Fefan ya buɗe yana mai son ganin menene a ciki. Yar ƙaramar dariyar rainin wayo ta sa, don tabbas ta san yayi tunanin namba ne aka bata. Cikin gajeren harafi ya ga an saka "You are a spec, I admire you." Fisge takardar ta yi yayin da ta fahimci ya gama karantawa, kana ta ce, "It's just a compliment and admiration, of course. Kalli ni ɗin customer ɗinka ma ya san I'm a spec, sannan maganar mutanen kirki da suke zuwa, only time will tell idan da gaske mutanen kirki ke zuwa. And yeah, Mr. CEO, stop stalking me, ka yi wa Allah ka daina bibiya ta, bana so ko kaɗan. Kaga dai na ɗaya kai kana da good reputation, ni bani da shi, don haka ka ɗaga min ƙafa kar na ɓata naka da stain." Fusge paper ɗin ta yi ta kama hanyar kicin. Ina kika je tunda idan zan tuna ban idan zan tuna ina kika je tunda idan zan tuna mu ba bayi bane, yadda ake biyan mu ke ma haka ake biyan ki. Mu ba mu damu da buɗe kafar ki da kika je kika yi wa director ba, amma a wurin aikin mu abu ɗaya ne. Kila ma a wajen mun fi ki kyan gani. Muryar Nana ta ziyarci kunnen Abla kamar wasa. Juyawa Abla ta yi tana kallon Nana wadda ta ƙure ta da ido tana mata wani irin kallon baki isa ba. Aje tire ɗin Abla ta yi, kana ta kalli Nana cikin nata raddin ta ce, "A je ma a buɗe kafan mana. Ai buɗe kafan ma iyawa ne. Ina ce kin riga ni shigowa, me yasa ke da kika buɗe bai kalla ba?" Dan buɗe baki Abla ta ce, "Ah, na san amsan, I'm sure you are bushy down there. Maybe da kika buɗe kafan ciyayi sun yi yawa, and kin san idan akwai su wari sai abin da ka gani. Kar ki damu, zan siya shaving stick 50 ne, babu tsada. Idan ya so idan kika kwashe ciyayin sai ki sake buɗewa, ko Allah zai sa ya kalla. And mind you, idan kika sake min magana babu taushi da laushi da soyayya a ciki, sai na ci kan uwarki. Na fi ki ghetto. And kin san wani abu? I'm done for today, cover my shift, bitch." Fita ta yi ta bar Nana wadda ta ji kamar ta fashe. Juyawa ta yi ta ga juniors ɗinta da suka biyo su suna ta kallon su. Suna binta da kallo kamar za su cinye su. Wata tsawa ta daka musu tana mai faɗin, "Uban me kuke kallo?" Sun kowannensu ya bar gurin suna mata ‘yar ƙaramar dariya, domin Nana ba ƙaramar bully ba ce, ba ta da kirki, burinta ɗaya ta ga ta tsinka ka. Ɓangaren Abla kuwa, tana fitowa locker room ta shiga domin canza kaya, tana mai jin tsanar Nana don duk wanda zai ringa nunawa shi wani ne haushi yake bata. Recently ta san Wasim Prince ne, duk da baya nunawa ko yayi fariya akan hakan. Ta yarda ba shi da wannan halin, amma yana da waɗanda suka fi su muni. Rufe locker ɗinta ta yi tana tunanin abin da za ta yi idan ta je gida. Ko yau sai da suka yi faɗa da ‘yar wadda ya zamar musu sara, ita ‘yar gwal shishshigi, ita kuma Abla rashin haƙuri. Fita ta yi don tafiya gida, sign out ta fara yi, inda gurin sign out ɗin ta tarar da Maryam ma tana yi za ta gida, ba ta jin daɗi. Ganin yadda take ciccijewa ne ya sa Abla riƙe ta da niyyar ta sa ta a abin hawa. Suna ƙoƙarin fita suka yi karo da wata budurwa wadda ke ta faman harhaɗa rai. Cike da masifa budurwar ta ce, "Kowane irin jahilai ne da ba ku gani? Ba ku kallon gaban ku ne idan kuna tafiya?" Tsadaddar abayar da ke jikinta ta hau karkaɗewa tana mai faɗin, "Abaya na worth salaries ɗin ubanku, amma kun min stain da ƙazamin jikinku. Watch your waist next time." Tana ƙoƙarin wucewa Abla ta saki Maryam wadda aka fi bangaza ta kamo budurwar ta ce, "You watch your way and then you should watch your mouth. 'Cause wallahi zan iya fasa miki baki akan zagin mu da kika yi."
Ina ce ke ce kika buge mu, amma kina mana masifa. Ko dan takalmi mai tsinin da kike ƙara wa kafar ki ne ya danne sauran hankalinki da ragowar tsayinki ya bar miki, wanda ni bana tunanin da ya bar miki din kina amfani da shi da ƙwaƙwalwa, ba da dogon wuyan kin nan kamar murƙin lema kike yi ba. Maza ki bata haƙuri. Cire glasses budurwar ta yi ta ce, "What the hell? Wait, tsaya, ni kike faɗa ma magana haka? Ki san wace ce ni?" Na sani mana, mace ce ke mara mutunci, mara tarbiyya, wadda take fama da girman kai, alhalin ke ɗin ba komai bace ya dillalin kashi. Abla ta faɗa har a lokacin ta ƙi sakin budurwar. Riƙo hannun Abla Maryam ta yi ta ce, "Sister Abla, ki bari, na haƙura." Ƙwace hannun Abla ta yi ta ce, "Idan kin haƙura, ni ban haƙura ba, sai ta bani haƙuri." Suna cikin cece kuce Nasrin ta ƙaraso gurin tana mai faɗin, "A'a Latifat." Kallonta ta mayar kan Abla ta cakuma a bayar jikinta da ta zage su a kai. Kallon fuskar Latifar Nasrin ta yi ganin yadda take wani yamutse yamutse, musamman ganin yadda Abla ta damƙar mata kaya wanda ta tabbata ta gama saka su kenan, dan ita haka take, ta ƙi jinin wanda yake ƙasa da ita. Me ke faruwa ne? Cike da bala'i Latifa ta ce, "Nasrin, I just hope yarinyar nan ba a nan take aiki ba, don tabbas idan a nan take ta gama, kuma ba zan tsaya a nan ba sai na ga wane ne ubanta a Najeriya nan." Kallon Abla Nasrin ta yi ta ce, "Abla, sake ta." Wani kallon Abla ta bi Nasrin da shi kana ta ce, "Saboda me? Bige mu ta yi muna ƙoƙarin fita, ba ta duba wanda yake tahowa ba. Bata ga wadda na riƙo ba ta jin daɗi ba, amma ta nemi ta nuna min ita mai kuɗi ce kuma mai ji da kanta. Shi yasa ni kuma nake son nuna mata ni 'yar talaka ce mai kafiya, sannan ban yarda wani mai kuɗi ya nuna min ɗan yatsa ban karya shi gida biyu ba. Kawai ta bata haƙuri a wuce gurin." Cike da kumfar baki Latifa ta ce, "Ni Princess Lati na bawa mutsiyata haƙuri? Ina da irin ku masu yawa a gidanmu suna licking ass ɗina. Nasrin, I don't want to create a scene a gurin nan, gwanda ki ce ta sake ni." Me yake faruwa ne? Muryar Musin da ke saurin fita wani important meeting tare da Yusuf ya tambaya. Ƙarasowa gare su yana mai kallon yadda Abla ta riƙe wa Latifa riga. Kallon Ablan yayi da kyau ya ga ta ci murkana ya ce, "Ke kisan wace ce wannan kuwa?" Gatsine ta yi da hanci ta ce, "Mutum mana, wadda na san da wuya tafi ni matsayi gurin Ubangiji. Princess Latifa, ni ma sunana Princess Abla Adnan, ni fada ta ce. Kuma ita ta shige ta yanzu dole ta nemi yafiya." Yusuf ne ya matsa ganin taurin kan da Abla ke yi ya ce, "Don Allah Abla, ki sake ta, ki yi haƙuri, ni na baki." Da sauri Latifa ta ce, "Not on my behalf. Don wallahi sai na tarwatsa danginta, sai na wulaƙanta ta a garin Ibadan, sai ta san ta yi da mai gata kuma 'yar sarki. Sai na ga wane ne ubanta, sai na sa an kulle ta an yarda ke ɗin a teku." Wata dariya Abla ta ƙara yi ta ci kwikwiye mata riga ta ce, "To ni da ke shege ka fasa, ki nunan gatan ki ɗin, sannan ba sai kin ga wane ne ubana ba, ni ba ni da shi. Kuma mai tsaya min ina da kaina, ni kaɗai na isa gayya. Wallahi za ki kai ni kotu ne, kin manta a nan gurin ce min kika yi mazinaciya wadda kika kama ki tana zina, ɓarauniya, ko ba a yi haka ba Maryam?" Maryam ta ji maganan ba zata, sannan ta san hakan bai faru ba, amma saboda haushin rashin mutuncin Latifa ɗin gare su sai cewa ta yi, "Eh, ta faɗa." Ƙara ɓata lai Abla ta yi ta ce, "Kin gani, ina faɗa wa alƙali za a kama ki da defamation of character, tunda baki taɓa gani na ina zina ba kuma baki taɓa kama ni ina sata ba. Ga shaida ta Maryam nan ta faɗa." Buɗe baki Latifa ta yi ta ce, "Ni zaki ma sharri? Yaushe na faɗa haka?" Ɗaga gira ɗaya Abla ta yi ta ce, "Za mu gani idan muka je kotu." Cakumata Latifa ta yi tana mai faɗin, "Sai na kashe ki na ga mai zai faru, shegiya matsiyaciya. Ni zaki nuna wa mentality ɗinku na 'ya'yan talakawa?" Nasrin ce ta shiga tsakaninsu ta raba tana mai faɗin, "Lati, ki rabu da ita." Cike da bala'i Latifa ta ce, "Ki bari kawai na kashe ta. Kin ga yanzu ma kin ƙara furucin da zai ɗaure ki, dan ina fita zan kai police report, duk abin da ya same ni ke ce. Yanzu dai ga shaidu har huɗu ai." Abla ta sake faɗa tana mai murguɗa bakinta. Tsawar da Wasim ya daka musu ita ta dawo da su hankalinsu. Kallon Abla ya ce, "Kama gabanki." Za ta yi magana Yusuf ya haɗa hannayensa biyu ya ce, "Please Abla." Nuna Latifar da yatsa ta yi ta ce, "Ki kiyaye ni nan gaba, sannan kar ki manta fuskata, Abla Adnan nake." Jiya ta yi ta kama hannun Maryam suka fice a building ɗin. Wani irin kuka Latifa ta sa bayan fitan Abla tana mai nuna Wasim ta ce, "Brother, ba zan taɓa manta abin da kai yau ba. Na san da Nasrin ce ta yi ma haka da yanzu ka sa an ɗaure ta, amma da yake ni half sister ɗinka ce, dama me za ka yi? Trust me, that little slut will pay for this." Fu ta juya ta fice. Kallon Nasrin Wasim yayi ya ce, "Me ya kawo ta?"
Cike da rashin jin daɗin abin da ya faru, Nasrin ta ce, "Za mu fita tare ne, na ce ta zo nan mu wuce." Tsaki ya fice, Yusuf na biye da shi yana mai jin wani iri a ransa dangane da halayyar Abla ta tsagiranci. Yanzu mess ɗin nan da ta yi creating shi zai goge, don ya san Latifa ba za ta taɓa haƙura ba. Latifa na fita a building ɗin, motar ta ta nufa. A yadda ta fusge ta, ba za ka ce za ta kai gida lafiya ba. Ko da ta je bakin gate ɗinsu na farko, horn ta ringa yi babu ƙaƙƙautawa har sai da aka buɗe mata. Kutsawa ta yi babu wani jinkiri, don sai da ta kusa kaɗe ɗaya daga cikin masu tsaron babban gate ɗin. Ko da ta isa makeken falon su, kai tsaye ɗakin mahaifiyarta ta nufa. Zama ta yi kan cushion ɗin da ke ɗakin ta fashe da kuka. Cike da mamaki Queen Mother ta kalle ta ta ce, "Lati, kilodi, me ke faruwa?" Cikin kuka ta fara bata abin da ya faru, yayin da rabin laifin ta ɗora shi kan Wasim. Harun da shigowansa kenan ne ya ce, "Ma ni da ma na daɗe da sanin Wasim baya son mu, ba shi da kirki ko kaɗan, ƙila ma karuwarsa ce, to wallahi sai mun ma ɗauki mataki a kanta." Duk abin da suke, Queen Mother bata ce komai ba. "Kika ce ya ce ta kama gabanta?" Tambayar ta ta dawo daga kansu tana maimai da zancen da suke. Cike da haushin tambayar, Latifa ta ce, "Ma, ina faɗa miki abin da ya same ni, amma ke tambaya daban da bata da amfani kike min. Kawai ki kira kwamishina ya sa a naɗe gidansa a maida shi park." Dafa ta Queen Mother ta yi ta ce, "Baby, ina tunanin wani abu ne. A yadda kika ce yarinyar da gani ba 'yar masu kuɗi ba ce. Sannan tana miki magana babu tsoro, sannan a furucinta ba ta da uba and ba ta da kirki, and she's not scared of anyone. Not Wasim, not Nasir and not even you." Murmushi Queen Mother ta yi ta tafa ta ce, "Assignment na ya amsu. Na samar wa Wasim mata daidai da wadda nake so. See baby, I believe this girl will do anything for money, so why not take the advantage? Za mu yi amfani da ita wajen ganin bayan Wasim da tsinanniyar 'yarsa." Ɗan shiru Latifa ta yi kafin ta goge hawayenta ta ce, "Amma this is a good idea fa. Mu sa ta kashe shi, mu ɗora mata laifi, ita ma a kashe ta." Harun da ke tsaye ne ya zauna ya ce, "Ni ma kin ga I will satisfy my sexual desires with her in dai tana son kuɗi. After all, she's a working corpse." A tare suka saka dariya, inda Queen Mother ta ce, "Dole mu kai mata ziyara. Ku kira spy ɗinmu na Arewa Home ya mana bincike a kanta da duk wani detail nata, in ya so sai Joshua ya ƙarasa investigation a kanta. Ko ya zan yi sai ta zama matar Wasim." Kamar yadda suka saba, a kwana ɗaya aka kawo musu duk wani abu da ya kamata su sani dangane da rayuwar Abla. Dariya Queen Mother ta sa tana mai kallon Harun ta ce, "Harun, desires ɗinka za su biya, 'cause yarinyar nan is a daughter of a prostitute, which makes her one. Kaga buƙatar ka kamar ta biya." Wata irin dariya ya sa yana mai lasar leɓe ya ce, "Oh ma, I can't wait to have her around my legs." Tsaki Latifa ta yi ta ce, "No wonder, shi yasa ashe karuwa ce, dole ta zama mara tarbiyya." Tafi Queen Mother ta kuma ta ce, "Last last Wasim zai auri irin matarsa ta farko, kila ma ta fi ta watsewa. Daga gani kaddararsa da karuwai za ta ƙare." Washe gari da Queen Mother da Latifa suka tafi da proposal na aure gidansu Abla. Tafiya mai tazara ta kai su unguwar. Ya matsa fuska Latifa take tana mai faɗin, "Just look at the ghetto. Yuck." A ƙofar gidansu motocin da suka je da su suka faka, don wanda ya musu binciken a kanta har address ɗin gidansu ya bayar. Hajiya Maimuna ce ke ƙoƙarin shiga gidan. Jakadiyar Queen Mother ce ta fito da ta ga maman Abla za ta shiga gidan. "Barka dai," ta faɗa tana mai takawa ga Hajiya Maimuna. Juyawa Hajiya Maimuna ta yi da ta fahimci da ita take. "Barka." Murmushi jakadiyar ta yi ta ce, "Kin yi manyan baƙi yau a gidanki, domin motocin nan da kika gani, mai babban ɗakin mai martaba Sarki Hafiz Saraki ce da kanta." Da ɗan kiɗimewa Hajiya Maimuna ta ce, "Ba dai baƙuwata ba, ko dai da kuskure ne?" Wani murmushi jakadiya ta yi ta ce, "Ko ba Maimuna ba ce?" Da inda inda Hajiya Maimuna ta ce, "Ni ce, bismillah a musu iso, gidan namu ne dai gashi nan, ba irin wanda zai ɗauki mai babban ɗaki ba. Ai da an aiko min shammaci da kaina zan zo." Duka a daburbuce take don yadda ta ga fadawan da bulalai abin ya bata tsoro. Da izza da kyama Queen Mother ta shiga gidansu Abla, wanda da kuɗi in aka ce ta zo haka nan ba za ta zo ba, amma yau sanadi ya kawo ta wanda take sa ran ganin ribar abin. Zaune suka yi akan kujeru, yayin da Hajiya Maimuna na zaune a ƙasa, don ita ta ma rasa ta inda za ta fara. Cike da tsagaita magana Queen Mother ta ce, "To abin da dai ya kawo ni takanas zuwa a kurkinku alheri ne. Na san komai a kanku, na san ke ɗin uwar karuwai ce, sannan yarinyanki Abla shegiya ce, amma kar ki damu, mutane irin ku nake nema dama. Aiki za ku min, ko na ce ‘yarki za ta min aiki, kuma ba komai ba ne face auren Prince Wasim da nake so ta aura na wata 8 zuwa shekara.
Babu ruwanki da dalili ko menene akwai, zan faɗa ma ita 'yar taki. Zan baki check na 5 million, ita kuma 'yarki za ta wuce da 10 million idan ta gama aiki. Miliyan 15? Lokaci guda suka mai da hankalinsu location ɗin da maganar ta fito. Miliyan 15? Takowa Abla ta yi hannunta ɗauke da apple tana ci. Kallo ɗaya sai ya kamata ka gane daga bacci ta tashi saboda pajamas ɗin da ke jikinta, ga kuma gashinta da yake messy in a messy bun. Murmushi Abla ta yi ta zauna a kujerar da ke facing Queen Mother, tana jin shigowarsa, amma tunanin ta bakin mamanta ne. Jin magana da ta fara na zuwa a kurkin gidansu, ga kuma aibata su da ta yi a fakaice, ya saka ta miƙewa don leƙa su. Tana leƙowa kuwa da Latifat idanunta ya fara yin arba. To masu sauraro, ku sake kasancewa da ni domin samun kashi na 9. Mu kwana lafiya.